Magana Jari Ce ta ɗaya, littafin Dr. Abubakar Imam. Wannan littafi Magana Jari Ce yana cikin littattafai guda uku da Alhaji Abubakar Imam ya rubuta a cikin wata 6 na zamansa a Zaria a shekara ta 1936. Yanzu za mu shiga cikin wannan littafi.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba.
Banza ta kori wofi. Wata shekara aka tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talaka da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo, rogon ma bai wadata ba. Saboda haka waɗanda ba su da ko dalilin samun rogon sai suka riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawarar su tafi gonan madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Kodago a taka a kare, guda kuma ana ce masa Kaɗan mai ban haushi, ɗaya kuwa sunansa Kazunzumi a ganka arena. Da shigarsu sai suka yi juna raɗa suka ce ya fi kyau su ci tukun sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo suka samu wuri suka zauna suna ci. Kodago ya dubi saura ya ce, kai ai ko rogon mutumin nan duk zaƙo ne. Kaɗan ya ce, haba, ai zaƙin ba magana ake yi ba, in ka sa baki sai ka ji kamar sukar. Kazunzumi ya ce, ai Allah ya buɗa mana ƙofa arziki. Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta tuga suna cika kwanduna. Ka san dare ya yi tsaka, da an yi 'yar magana ko da sannu sannu ce sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu 'yan gadi suka jiyo su suka laɓaɓo suka tasan musu suna cewa kada su kai biyo nan har ba su ko aka gani kashe shi. Sai suka yi ta bara da ka suna harba kibiya cul cul. Waɗannan 'yan gadin waɗansu sakarkarin ƙauyawa ne sabon shiga. Da jin yadda suka tasan maɓarayin nan da hauka haka, kasan gaulaye ne tashin ƙauye. Kasan inda 'yan gadi ne na sosai, Allah ya baka nasara, sai su laɓaɓa da yake ana duhu su kama su a hannu ba sani ba. To kaga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka fa sai suka kwashe 'yan kayansu suka runtuma da gudu. 'Yan gadi kuma suka dafo su suna cewa kada su kai, ko da yake ana duhu har ba mai ganin kowa. Duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin. Ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu dai sai Kodago wa saurara ɗaya ce, kai ni fa na gaji, ya kamata mu yadda kwandunan rogon nan mu ta kanmu. Kaɗan ya ce, ni ma abin da nake shirin gaya muku kenan. Da Kazunzumi ji haka sai ce, kada ku yi saurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan ku ga ta dabara. Sai faɗin rita ya ce, wayyo Allah ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce an yi min sai yanzu dafin ya narke. Ku ji kaina ƴan uwa, ku yi min rai. Ya raɗa sauran abin da za su ci. Sai suka ce, tashi don Allah mu isa gida, wataƙila ka samu makari in ka sha ka amayar da shi. Kazunzumi ya ce, ni tawa ta ƙare, ina magana tashi. Kodago ya ce, lallaɓo dai, in fa ka mutu ai lalle mu je gidan sarki da su su gaya masa dalilin da yasa suka kashe ka. Dan mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa. Kazunzumi ya marerece ce, to mu tafi in gani ina iya. Ko da ɓarayin nan suka ji wannan makircin sai suka ƙara mai. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai guda ya dubi ɗan uwan ya ce, ka ji abin da suka faɗi? Ɗan uwan ya ce, ai na ji. Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, kai ka ji abin da suka ce? Na ukun kuma ya ce, na ji mana, ai komai ya same su halal ne, mun matsa ko sun yadda abin da suka sato mu gani. Suka dai ta bin su. Da Kazunzumi ya ji suna tafa sai sake faɗuwa ya ce, wayo ni kaina, da dai na ce ko zan kokarta in kai gida dan in samu inda za a lura da ni kada in kumbura kafin safe, amma na ji dafin ya ci ƙarfi na, ku ku yi ta kanku ku ƙyale ni, ashe dama ƙasa ke kira na. In kun isa ku ba matata da iyali na haƙuri su tuna dukkan mai rai mamaci ne. Da 'yan gadi suka ji haka sai suka curje suna saurare. Ya sake cewa, ku lura da wasu cin da zan yi, ku shaida na ce a ba da sadaka sule 30 daga cikin kuɗina da na bari, kuma ku na ba ku amana 'ya'yana, ku lura da su da kyau kada su sangarce. Ni tawa ta ƙare. Ya kalmar shahada. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Kodago da Kaɗan kuwa sai suka ci tafa hannu suna sallallame suna cewa, kada ka ga kamar kayan mutuwar kare kaji yadda aka kashe ka, duk wanda yayo harbin nan ta same ka shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka su kama barayi ba a ce mun su kashe ba, duk mu tsaya in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu, in ko suka kashe mu ai lalle su ma a kashe su, dan mu ma musulmi ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka fa sai suka yi tsammani sun kashe mutumin nan ne. Saboda haka sai suka fara shawarar su gudu kada a gansu.
Suna cikin shawarar inda za su bi, sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakarin mutuwa, yana shakuwa. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya yi shiru. Sauran ɓarayin suka buga salati baki ɗaya suka ce ya cika. Ko da yan gadi suka ji haka, ba su tsaya su gama shawarwarinsu ba, sai kowa ya ce in ba ka yi ba nuri. Kazunzume da jin tip tip na yan gadi suna gudu, sai tashi ya shiga gaba. Sauran na biya har gida. Da zuwa suka samu ruwa mai sanyi suka kyankyama. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka cika cikinsu tukuna. Abinka da kayan zalunci, ko da suka sha ruwan nan sai ɗanyen rogon nan da suka ce taso ya murɗe su, kowanne ya ta murɗe murɗe abinsa yana nishi. Kafin a salatu cikkunansu suka haye tim, sai amai sai zawo. Gari bai waye ba sai da duka suka haura arewa. Da safe da aka tarar da su kowanne cikin nan ya kumbura kamar salka, ga su kace kace cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba saƙo aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka hakikance ɗanyen rogon suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi koke-koke, aka yi musu jana'iza, aka kare. Garin na ya faye yawa, yan gadon nan ba su san wannan abu ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammani ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni ba ne. Na biye ce, balle fa ni da nake biye da ku daga baya. Na uku ya dubi na fari ya ce, amma ko da kuke neman ku makamin laifi, a ku kuka ce in harba. Na fara ya ce, eh gaskiya ne, amma ai kai ka san abin da nake nufi. Ka harba ta ƙetare kansa ba ka same shi ba. Na uku ya ce, ni ma tsammani nake ƙoli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi. Kaddara dai ce ta tarar da ajali kusa. Sauran suka ce gaskiya ne, sai dai mu kurum kada mu tona kanmu. Daga ran nan duk sa'a da biyu daga cikin su suka gamu sai su tada taɗin, su riƙa ƙoƙari su liƙa wanda baya nan laifin. Suka zauna kan haka nan ɗare-ɗare har iyakar ransu, suna tsammani a gane su yau a gane su gobe, ba su ji magana ba. Suna son su tambaya, suna jin tsoron kada san iyawa ta tona su. Musa ya ce waɗannan 'yan gadi sun ko isa sakarkaro. Akwai ya ce su ma suna da hankali bisa ga wani bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarabawa. Musa ya ce har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka. Akwai ce bari ka ji gogon naka. Ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa. Sauna kira mana shashasha in ka ga sakare ku taho tare.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.